Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Hukumar Kishiyata na marubuciya Ummi Yusuf, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kan Dani ta shirya musu kayan breakfast ɗin, sannan ta koma ɗaki. Duk abin duniya ya ishe ta, saboda yau tun tashin ta bata samu mutumin nata ba, wato fresh milk. Duk da ta san fridge ɗinta babu komai a ciki, amma hakan bai hana ta buɗewa ba, ko za ta samu wani abu. Ga mamakin ta, fridge ɗin cike yake da fresh milk har da ice cream. Allah sarki yayana, ta ce lokacin da ta ɗauki roba ɗaya ta koma kan kujera ta zauna tana sha. Tana jinjina mishi, ta san shi ne kaɗai da wannan aikin. Ƙila dare ya biya tanada mata abin da ya san tana matuƙar buƙata. Tana gama sha ta ɗauko burmemen hijabin ta dogo har ƙasa, amma mai hannu ta saka ta fito falo. Suna kan tebur suna breakfast. Durƙusa ta har ƙasa ta gaishe su. A wulaƙance Latifa ta amsa. Alamin ko ɗagowa bai ya kalle ta balle ta saran zai amsa. A tsawace Latifa ta ce, ke don ubanki ban hana ki zuwa inda mijina yake ba. Sai ana magana ki kama sunkuyar da kai sai ka ce wata mutuniyar arziki. Ta karasa magana tana hararta. Sumsum Amira ta miƙe ta yi hanyar ɓangaren ta. Wata tsawar ta kuma daka mata. Ke ina za ki tafi kuma bayan ban gama da ke ba? Ki wuce ɓangaren su Fa'iza ki gyara musu kamun su dawo daga makaranta. Alamin yana jin sa amma ko ɗago da kanshi ya kasa balle ya yi yunƙurin hanawa. Ɓangaren su Fa'iza ta wuce ta buɗe falon ta shiga. Gani ta duk sun yi kaca-kaca da falon, komai a wargatse. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kimtsa ko ina ya zama fes. Cikin bedroom ta nufa shi ma da nufin kimtsa. Tana buɗe ƙofa bata san lokacin da ta kwala wata irin razananniyar ƙara ba, sakamakon abin da idonta ya gane mata. Ihun da ta yi shi ya dawo da su cikin hayyacinsu. A razana suka rabu da juna suka jiyo suna kallon ta. Jikinta gaba ɗaya bari yake yi. Fa'iza, Shamsiya da wata sabuwar ƙawarsu mai suna Binta ta gani haihuwar uwarsu a gado suna aikata alfasha. Shamsiya ta wawuro tawel ta ɗora a lokacin da take sakowa daga kan gadon. Ta nufo Amira da ta kasa motsi ta sandare waje ɗaya. Wani gigitaccen mari ta fara ɗauke ta da shi tana nuna ta da yatsa tana huci, ta fara surfa mata ruwan bala'i. Kankace me sauran ma sun yi jonin. Nan suka taru suka naɗa mata na jaki. Hayaniyar ce ta cika gidan har Latifa ta ji ta iso wajen tana tambaya ko lafiya. Shamsiya ta tarab ta ce, anti, a ce karuwancin yarinyar nan yayi nisa kuma ta rasa inda za ta yi sai gidan nan. Ni ku gaya min me yake faruwa na ce. Latifa ta ƙara tambaya cike da ƙosawa. Binta ta matso gaba ta ce, anti, wanka fa muke yarinyar nan ta zo tana leƙen mu. Salati Latifa ta sa tana tafa hannu. Ta jiyo ga Amira ta sa kafa ta hambare ta ta faɗi ƙasa. Bata tsaya yin tunanin ko la'akari da me zai sa 'yan mata su shiga wanka a tare ba, ta ci gaba da bala'i. Dama kana ganin idonta zaka san ta yi nisa a harkar lesbian. To wallahi ba a gidan nan ba, sai dai ki je can ki nemi abokan shashancin ki. Tana magana tana mai isar ta sannan ta ƙyale ta. Da ƙyar ta iya jan jikinta da ke mata ciwo, ga uwa uwa mararta da ke kullewa. Ji take kamar za ta balle saboda azaba. Kwanciya ta yi cikin azaba da raɗaɗi tana ta juyi kuma tana tunanin alaƙarta da Fa'iza da irin abubuwan da take mata. Sai yanzu ta fahimci manufarta. Godiya ta shiga yi wa Allah da bai bata nasara a kanta ba, har ta san wace ce ita. Ta gwammace ta dawwama cikin hukumar Latifa da ta kasance a irin wannan halin. Haka ta ci gaba da zancen zuci har baccin wahala ya ɗauke ta. Har bayan ƙarfe 12 Latifa ba ta ga gilmawar Amira ba. Nan ya sa ta kwala wa Rabi kira ta zo gabanta ta durƙusa. Nan take tambayar ta ce ko Amira tana kicin? Amsa mata ce da a'a, ban ganta ba hajiya. Wata katuwar ashar Latifa ta lelo sannan ta ce, tab, lalle yarinyar nan ta raina ni. In har ban gyara mata zama ba, wata rana sai ta ci tuwo a kaina. Tana gama fana haka ta miƙe a fusace ta yi faɗin Amira. Rabi ta bi ta da ido tana girgiza kai cike da jimami. Akan tiles ta same ta ta zube tana baccin wahala, ga fuskar nan a kumbure sintim. Ba imani bare tausayi Latifa ta sa hannu ta wanga mata lafiyayyen mari kan kumburarren fuskar tata. A razana ta miƙe tana muzurai. Suna haɗa ido da Latifa ta zube a wajen tana ba ta haƙuri. Amma hakan bai hana Latifa zazzaga mata bala'in da ta kwaso ba.
Ta sake yarta ta yi har kicin ɗin tana balbale ta da masifa. Kuma ta ce mata maza ta ɗora musu abincin rana. Ko dago kai bata yi ta kalle ta ba har ta gama ta fice. Goge hawayen fuskar ta ta fara kiciniyar ɗora girkin. Farar shinkafa da miya ta niyyar ɗora musu, don haka lokaci guda duk ta ɗora. Tana yi tana soya kayan miyan da ta sa kori. Kawun ta gama soya miyar sai da ta yi amai kusan sau biyu saboda yadda take jin korin yana hawan mata ka. Ɗan kwalin ganye ta cire ta rufe hancinta da shi. Ɗaya hannunta kuma riƙe da lemon tsami tana tsotsa. A haka ta gama musu girkin ta jera musu akan dani sannan ta wuce ɓangaren ta don yin wanka. Ruwan ɗumi ta haɗa ta gasa jikinta da shi. Kwanciya ta lamo cikin ruwan tana jin daɗin shiga marar ta har yanzu bata daina ciwo ba. Tana fitowa daga wankan mai kawai ta shafa ta sa wata jallabiya ash kala. Babu zancen kwalliya saboda an haramta mata yi a gidan. Hijabi ta ɗora akan jallabiyar ta sallah azhar. Tana idarwa ta hanyar kicin saboda wata azababbiyar yunwa da take ji. Tana addu'a Allah ya sa sun rage mata. Allah ya taimake ta ta ɗan samu sun rage da yawa. Sai dai kuma ba za ta iya cin miyar ba saboda warin kori. A plate ta ɗibi farar shinkafa ta sa man gyaɗa tare da marmasa magi kaɗan a kai. Albasa da attarugu ta sa a turmi ta ɗan jajjaga su ma ta juya su kan farar shinkafar ta zauna ta ci. Sosai abincin ya mata daɗi sakamakon sun fi shiri da abinci mai yaji yanzu, don haka ta ci da yawa. Tana gama kuwa ta kama kiciniyar ɗora na dare saboda ta san tana kwanciya bacci zai yi awon gaba da ita. Bayan dawowarta daga gidan Hajiya kamar da wata 2, Fatima da Yakumban suka zo mata yini, kuma Allah ya taimake ta a ranar Latifa ba ta nan. Sun fita watsewar su ita da Salis ɗinta. Su Fa'iza ma ba sa nan, don haka lafiya lau suka wuni suka tafi. A kwana a tashi ba wuya don yau cikin Amira ya shiga wata na 7 kenan. Amma duk gidan ba wanda ya sani in ka cire Al'amin da Rabi. Cikin ikon Allah cikin ya bi jikinta da yake Allah ya mata baiwar diri. Wata safiyar Laraba Amira tana goge-goge a falo, mama su Latifa ta yi sallama ta shigo. Latifa cike da murna ta tare ta. Amira da ƙyar ta kai ƙasa ta gaishe ta. Fuska ba yabo ba fallasa ta amsa suka wuce ɓangaren Latifa. Amira ajiye dutsen hannunta ta yi ta shiga kicin don haɗo maman Latifa ruwa da abin motsa baki. Cikin dauriya take komai sakamakon nauyin da cikin ta yi mata. Katon tire ta cika shi da drinks da snack ta nufi ɓangaren Latifa da shi. Hirar suke suna kwasar dariya kamar wasu ƙawaye. Amira ta yi sallama ta shigo. Tafiya take a hankali har ta ƙaraso tsakiyar falon ta ajiye tire ɗin akan center table da ke tsakiyar falon. Tsiya lemon ta a glass cup ta zo gaban maman Latifa ta mika mata tare da ƙare mata sani da zuwa. Mikewa ta da ƙyar ta fice duk akan idon maman Latifa ta kasa cewa komai. Bayan fita Amira ta juyo ga ‘yarta ta ce, "Wace ce wannan, ko sabuwar aiki kika samu?" Dariya Latifa ta tana riƙe ciki ta ce, "Mama kenan. Wannan ai ita ce amarya Al'amin. Amma kin ga yadda na maida ta mai aikin gidana. Duk wani aikin gidan nan ita take yin su. Na hana masu aiki yin aiki." Me? Da Allah dakata sha sha sha, ta katse ta cikin tsawa. Latifa sororo tai tana kallon mamanta, ita kuma ta ci gaba. Ai kuwa ke ce mai aikin nata. Dan kin ga gab da zama yar kallo a cikin gidan nan. Ke da kike ganin ba wacce ta kama kafarki cikin 'yan matan da Allah ya bani, sai me ashe haka yake baki da wayo? Turo baki Latifa ta ce, "Haba mama, ke da na ɗauka zaki taya ni farin ciki ina sa kishiyata tana min aiki." Tsaki mama ta ce, "Baki da ido ne Latifa, ba kya ganin abin da yake jikinta. Wannan kishiyar taki baki ga me ke tare da ita ba ne?" Zaro ido tai tana kallon mama ta ce, "Ban gane ba mama, me kike gani a jikin nata?" "To ki buɗe kunnen ki ji duk yanda ake yi yarinyar nan, duk yanda aka yi ciki ne da ita." Wata irin zabura Latifa ta miƙe tsaye tare da ɗaura hannayenta duka biya ka ta ce, "Na shiga uku. Dan Allah ma da gaske? Ciki kika gani a jikinta? Kira ta ki gani da idon ki," mama ta bata tabbaci. Kwala mata kira ta fara yi da dukkan ƙarfinta. A tsorace Amira ta shigo ta zube a ƙasa ta ce, "Ga ni anti." Katse ta ce cike da ƙara ta ce, "Miƙe daga tsugunan nan munafuka." Yunkura ce ta miƙe tsaye da ƙyar tana kallon yadda duk ta hargitse. Wawuro hijabin ta Latifa ce za ta cire mata, Amira ta saurin riƙewa tana, "Anti ki yi haƙuri, me na yi?" Latifa bata ji ma me take cewa ba, babban burinta ta cire wannan hijabin da ba ta rabuwa da shi don tabbatar da maganar mamanta. Da ƙarfin tsiya ta samu nasarar cire hijabin, ai kuwa ciki ta gani ya ɗan fito kamar an kifa ƙwarya. Latifa bata san lokacin da hijabin ya subuce ya faɗa a hannunta ba. Mama ta ce, "Yanzu kin ga zahiri ko?
Wani mahaukacin mari ta ɗauke ta da shi wanda ya sa har ta kifa a ƙasa. Wanda ta ci gaba da dukanta tana taka cikin da ƙafa, tana sumbatu kala-kala kamar wata sabuwar kamu. Kana ganin ta kasan bata cikin hayyacinta. Mama da ƙyar ta samu nasarar janye ta gefe tare da zaunar da ita kan kujera tana haki. Amira kuwa tuni ta fice daga falon da rarrafe ta tsira da ranta. Mama ta dube ta ta ga har yanzu bata dawo hayyacinta ba sai huci take. Kamo hannunta ta yi tana girgiza ta. Ta ce ki nutsu ki dawo hayyacinki. Ki ji abin da zan ce miki, ba haka ake yi ba in kin kashe 'yar mutane fa. Da sannan ake bin komai duk da ke ma kin yi sake sosai a zaman tayi. Da hakan bata faru ba, kar ki damu tunda kina da ni yanzu zan baki shawarar yadda cikin zai bare cikin sauƙi. Sai a lokacin ta samu damar sauke da nauyin ajiyar zuciya tare da gyara zama. Ta ce ina jin ki mama na, ya za a yi? Aiki za ki ƙara mata ya fi na yanzu yawa. Aikin nan da take ba masu wuya ba ne. Abin da nake so shine duk kayanki na wanki da guga ita za ki tarawa. Ki har da sharar wannan tafkeken gidan naku ciki da waje. Kar ki tausaya mata. Ki yi haka zuwa sati ɗaya in baki ga wani ci gaba ba ki min waya. Balle na san za a yi nasara saboda alamu sun nuna mana cikin ƙarami ne. Rungume ta Latifa ce tana murna da godiya. Mama ta ce haba sai ka ce baki san ni ba. Ba za mu yi sake gidan hutu ya subuce mana ba. Nan suka ci gaba da hirarsu wadda kusan gaba ɗaya akan yadda za Latifa za ta musguna a Amira ne. Sai bayan azahar ta shirin komawa gida bayan Latifa ta yi mata goma ta arziki ta rako ta har bakin mota. Nan take faɗa mata ya bata ga su Fa'iza ba. Nan Latifa take shaida mata sun tafi rabon katin auren ƙawarsu Binta wanda za a yi nan da sati 2. Saƙon a gaishe su ta bari wajen Latifa ta shiga mota direba ya maida ita gida. Koma cikin gida ta tana ayyana sabon rashin mutuncin da za ta yi wa Amira. Kayan sawarta da na Alamin sun kai kusan set 30 ta fito da su tana kwala mata kira. Tana jan kafa ta fito daga ɓangaren ta zuwa cikin falo inda Latifa take jiranta. Tana shirin tsuguna ta ji an watso mata a fuska. Kwashe kayan nan ki je ki wanke min su tas, sannan ki jira su bushe ki goge su duka a yau. Sannan bana son ki yi wankin a mashin dan yana ɓata min kaya. Na fi so ki wanke da hannunki. Ta watso mata wani omo ta ce da shi za ta yi. Tana watso mata mugun kallo ta ce kuma ki saura kar su fita. In take abin da yake cikin ki ya mutu gaba ɗaya. Tsuguna ta da ƙyar tana tattara kayan saboda tunda Latifa ta taka mata ciki mararta take mata ciwo. Haka ta fita da su can kamfan ɗin gidan zuwa bakin famfo. Mai wankin gidan yana ganin ta ya taso da gudun shi da niyyar ya karɓa, amma ta dakatar da shi ta ce ya bar su ita za ta wanke su da kanta. Jikin shi ne ya matuƙar sanyi don haka ya rasa bakin magana ya ja gefe yana kallon ta. Har ta kai bakin famfon tana shirin fara wankin da hannu kamar yadda aka umarce ta. Wajen mai gadi ya je yana maida mishi zancen. Girgiza kai ya cike da jimami ya ce, yarinyar 'yar ƙarama da ita amma matan nan ba ta da ɗigon imani. Kalli irin azabtar da ita da take yi. Direba ya ce ni fa laifin mai gidan nake gani tunda shi ya kamata ya tsawatar mata amma ya kasa. Mai gadi ya girgiza kai ya ce kai dai bari wannan lamari sai Allah. Tunda ya sayo mata abubuwa yana bani ajiyar sai can cikin dare zai dawo ya karɓa. Haka ne kan wannan abu sai Allah in ji mai wankin. Amira tana can tana tiƙar wankin tana zubar da hawaye tana kuma nadama kin amince da shawarar Al'amin da ya ce zai saya mata gida. Da ta yarda ai da hakan bata faru ba. Dan mugunta iri-iri Latifa take nuna mata. Haka ta gama ta shanya su gaba ɗaya akan igiyar shanya sannan ta koma cikin gidan ta ce ta gama. Harara ta fita da shi idan nan kamar za su faɗo ƙasa. Ta ce wallahi in na duba kayan nan na ga jiƙa-jiƙa kika yi mun. Yatsun ta biyu ta haɗa ta murza suka yi ƙara kana ta ci gaba. Ke ma kin san sauran ba sai na faɗa miki ba tashi ki bani waje. Har ta tayi za ta tafi ta ce yauwa sakwara nake son ki mana duka gidan har da masu aikin gidan nan. Kasa magana ta yi kawai kicin ɗin ta wuce kai tsaye ta ɗauko manyan doya guda uku ta kama feraya. Bayan Tamara ta duk sun riƙe sai azaba take ji. Ga yunwa da take ji don rabanta da cin abinci tun safe. A haka ta haɗa musu lafiyayyen miyar egusi da ya ji kayan ƙamshi ga naman rago gidan sai ƙamshi yake. Bari dai kuma doyar da ta ɗora da ɗan gishirinta ya nuna. Turmi da taɓarya ta ɗauko ta fara kirɓa tana yi tana tsayawa sakamakon azabar da cikinta da bayanta suke mata. Haka Rabi ta shigo ta same ta, ta jike sharkaf da gumi.
Da sauri Rabi ta ƙarasa tana, "Hajiya, kawo, kawo in miki. Kai, amma wannan rashin imani da yawa yake. Allah ya saka miki Hajiya. Wallahi ko bu daɗe ko bu jima Allah ba zai bar ta ba. Ƙarshen ta ba zai yi kyau ba." Zubewa ta a ƙasa tana juyi akan tiles ɗin kicin. Rabi tana kirɓawa amma hankalinta gaba ɗaya yana kan Amira. Sai hawaye take tana mata sannu. Cikin ikon Allah kamun Rabi ta gama ta ji ciwon ya lafa. Don haka ta zo ta sa hannu ta fara taya ta malmala sakwarar suna zubawa a kuloli. Rabi tana hana ta amma ta ita ce ta ji sauƙi shi yasa. Bayan sun kammala ta koma wajen kayan don goge su, ta tarar da mai wankin su yana aikin guga. Nan ta nemi ya bar mata ta karasa, ya ce ba komai ta je, ba komai shi zai karasa. Bata koma cikin gidan ba gudun kada Latifa ta ganta ta shiga uku. Don haka can gadin ɗin gidan ta wuce ta samu waje ta zauna. Sai bayan 9 ya gama gugar ta kwaso kayan ta shigo cikin gidan. Ba kowa a falo, wucewa ta da su ɗakinta ta ajiye, da safe ta bata. Wanka ta fara yi sannan ta yi sallar isha'i, da rarrafe ta karasa kan gado. Ta kwanta tana mai da numfashi. Ko minti 30 ba ta yi da kwanciya ba ta cikinta ya fara wani irin murɗawa na yunwa. Ba shiri ta tayi ta nufi kicin don samu a cikinta wani abun. Duk duba-duban ba ta samu komai ba a kicin ɗin. Tana son ɗora ko indomi ne amma tana tsoron a kama ta a kicin a naɗa mata na jaki. Saboda ta san wannan shirin Latifa ne. Dan in ba ta son ta ci abinci a gidan sai ta sa a kwashe abincin a kai can layi ko kuma a zubar a sokawai. Dawowa ta yi ɗakinta ta kwanta, ba ta jima da kwanciya ba ta ji motsin mutum a falonta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.